Ɗabi'a ta biyu da za mu ɗauka ita kuma ita ce kishiyar wannan, shi ne arrajulul khashin, haka Larabawa suka kira shi, ko alƙasi. Aka ce alƙasi a Hausa, in za mu fassara shi Hausa mai kyau, shi ne mamugunci, namiji mamugunci. Hajiya, suna nan da yawa a cikin gidaje. Shi wannan wayancan gaskiya ba su cika yawa ba.
Wancan ma da yawa ko?
Wai, ai ka ji.
Ba su cika yawa ba, amma wayannan kam ni ina jin har misalai na kawo na wayanda na sani.
A ba kama suna kika ba amma.
A'a, ba suna ba.
Yawwa.
Ai dan su tuna min da irin mu'amalar tasu yanda suke mu'amalantar a cikin gidan, wanda ƙila misalin zai fi fita.
A'a, yo ai ba ai ba ba shi ne.
To irin wannan nau'i, ‘yan uwa, shi za ka ga cewar duk wata siffa ta mugunta, duk wani shika-shikai na ɗabi'u na mugunta sun tabbata a kansa. Na farko dai za ka ga cewar shi baya yarda da kowa, kan ya yarda da mutum abu
Subhanallah.
Eh.
ne mai aiki ne. Sannan kuma shi alaƙa ta zamantakewa, wanda mun san alaƙa ta zamantakewa ta iyali an gina ta ne akan mawadda wa rahama.
Mm.
To kusan gabaki ɗaya waɗannan abubuwan guda biyu babu su a lissafinsa. Tunda a nassi ma na addini abin da ya nuna mana cewar hikimar Allah da ya ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahama, za ka ga cewa rayuwar aure ɗin nan kamar yadda aka yi ta faɗa a baya kashi biyu ce. A zamantakewar shekaru ko watanni na farko akan tafi akan layin turba ta mawadda, soyayya, ƙauna, faɗan kalmomi na tausasawa da sauransu. Idan rayuwa ta tura kuma shekaru suka ja, za ka ga a nan kuma rahama, husnul ahadi, kamar yadda ake faɗa husnul ahadi minal imani, tuna kyawawan mu'amala da aka yi a baya, kina alherin ‘yan uwa da sauransu, wannan shi yake riƙe lubbin aure har a kai inda za a kai. To irin wannan mamuguncin magidancin za ka ga shi babu mawadda, babu rahamar a ciki, babu tausasawa, ba kalami mai daɗi, babu kulawa, babu sauke haƙƙi yanda ya kamata.
Wai.
Sannan tsakaninsa da iyalinsa, in matar ce haka mu'amalar take, in 'ya'yan ne za ka gan shi yadda ka san malakul mauti, kamar mala'ikan mutuwa, haka rayuwarsa take a cikin gida.
Mutuwa wai.
Irin wannan magidancin za ka ga ra'ayin kowa ba daidai ba ne ba, ra'ayinsa shi ne. Shi ne mai faɗa, shi ne mai tsarawa, shi ne mai zartar da hukunci a cikin gidansa.